Tambaya ta biyu, ina hukuncin kana mara lafiya wanda ba fatan warkewa ke yi, ba fatan warkewa ake yi, ko ba fatan warkewa, ka yi sanin amma allurar mutuwa don samun sauƙin mutuwa? Ina fata kun ji wannan kuma tambayar. Wo mara lafiyan da ake ganin cewa wannan lafiya, rashin lafiya ba mai tashi ba na tashi ba ne. Adda'ul muzmin kenan, ciwo wanda yake kaman ba kaman irin mene kenan, kaman ruwan hawan jini ne tsanani ko asma ko kansa, yawa da wasu dukan dai da mutum zaga to waɗannan duka a shari'a duk yadda ciwo yayi tsanani yayi zafi, annabi ya hana mu burin mutuwa. Annabi ce la yatamanna anna ahadukum maut lidurrin nazala bi ko asabahu. Kada wanda ya burin mutuwa saboda wata cuta ko rashin lafiya da ya same shi. Cewa annabi wa in kan labudda, idan zan ba makawa sai ma kai burin ba za ka iya jimura ba, to fa qul, sai ka ce Allahumma ahini ma kanat alhayatu khairan li. Allah matuƙar rayuwa ta ce alkhairi gani, Allah ka raye da ni. Wa miti ma kanat almamatu khairu li, in mutuwa ce kuma to Allah alkhairi, Allah ka anshire na. Amma kada kai wani sanin cewa ai ma allura ka mutu. Idan ka sake aka yi maka allura ka mutu, hadisi na cikin Bukhari mun karanta cewa in aka yi ma to a lahira ita za ta kwankwada maka wannan allura din, wuta za ka tafi kuma. Kun fahimta? Wuta za ka tafi sakamakon allurar da ka sa aka yi ma ka mutu, ka kashe kanka. Sannan kuma da ita ga maka azaba ranar alkiyama. Da haka ba daidai ba ne. Abinda ake nema ga musulmi shine al-imanu bil qadari wal qada. Shine imani da kaddara Allah madaukakin sarki. Ka samu kyakkyawar fahimta tsakaninka da Ubangiji cewa wannan cuta da ya sanya maka, ya sanya don ya jaraba ka ne, ya kankare maka zunubanka, ya ɗaga darajar ka ranar alƙiyama an baka da zunuban da dai sauran abubuwa. So ba Allah ya sa maka kawai don kawai wai ya casa ka ba ne kamar da mu muke yi, bari in ci uban wane ko? Ba haka Allah yake a ɗaman shi ba. In ka ga ya sa maka rashin lafiya to ya sa maka ne saboda mene? Jarabawa, kankarar zunubi. Haka annabi yake faɗa mana. Hadisi ma Bukhari ta cewa annabi ce ko tuntuɓe kai ko baƙin ciki ka samu kanka, duka Allah na kankare maka zunubi. To ya kamata ka sani kai musulmi ba kaman arne ba ne. Idan kai rashin lafiya, idan kai rashin lafiya, ina fatan fahimta, to ka sani Allah ne ya kaddara maka rashin lafiyar, kuma Allah ya san abin zai faru da kai, kuma sai da Allah ya nufa abin ya faru da kai ya faru da kai. Sannan kuma hakan akwai hikimar Allah Maɗaukakin sarki a cikin haka ɗin. Ba wai abin ne kawai ba hikima ba. Wannan su ne rukunin imani da ƙaddara, ka kiyaye su. Allah ya sani, ya nufa, shi ya ƙirƙiri rashin lafiyan, shi ya sa maka, akwai kuma hikima da ya sa yake wannan rashin lafiya ɗin. To wanda yake da wannan tunani, jama'a, zai tunani cewa ya mutu kawai? Bayan annabi ya faɗa mana cewa in baka lafiya za a kankara, wani ma zai je lahira baya da zunubi ko ɗaya sakamakon ciwo da ya rashin lafiya. Allah shi kiyaye, Allah shi da mu.